Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya zama musulmi. Amma in lokacin sallah yayi bai yi sallah ba, to magana ta koma baya. In kuma lokacin zakka yayi bai fidda zakka ba, magana ta koma baya. Amma bayan ya ce la ilaha illallah din, shine ma'anar fa in tabu. Da sun faɗi la ilaha illallah, to sun tuba kenan. Wa qamu salata, suka tsaye, aka ga sun tsaye da sallah. Wa atu zakata, kuma suka ba da zakka. Fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, ku saki hanyar su, ku ƙyale su, magana ta kare. Fa khallu sabilahum, inna Allah, sani Allah, ghafurun, mai gafara ne, yayi musu gafara sun da suka tuba. Al-islam ya jubbu ma kana qablahu. Duk abin da mutum ya aikata yana ba musulmi ba, daga ran da ya faɗi la ilaha illallah ya musulunta, to duk abin da yake kansa na kafirci duk ya rushe, ba wanda za a tambaye shi a kansa. Wa qamu salata, kuma a ga mutum ya tsaye da sallah, ba tuban kadai ba. Wa ta zakata, a ga mutum kuma ya ba da zakka, yana da dukiya. To in haka yayi, fa khallu sabila, sai ku ƙyale su, sun zama ƴan uwa musulmi. Inna Allah, sani Allah, ghafurun, ya musu gafara sun da suka tuba, rahimun, ya ji gansu tun da suka yi sallah, suka yi zakka, suka zama musulmi.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'amana, zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Wannan ayar da za a karanta yanzu ita ce ta zama dokar duk duniya gaba ɗaya. A wurin manzon Allah aka same ta daga Allah. Dokar duniya yanzu, duk mutumin da gwamnati take neman sa saboda harkar siyasa, ruwa a jullo, to in ya tsallaka ya koma wata ƙasa, waccan ƙasar ba za ta ba da shi ba. Dokar duniya ne, ba za ta ba da shi ba sai lokacin da shi da kansa ya ce dama masu neman su halakar da ni din su ne masu gwamnatin mu ta da, yanzu kuma an canja gwamnati, waɗannan mutanen da suka kama gwamnati mutanenmu ne, ka tabbata ba abun da zai faru? Na tabbata. To sai a raka shi har garin, sai an ga gaskiya ne, babu da zai same shi, sannan a ba da shi. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka, idan aka samu wani daga cikin mushrikai istajaraka, ya nemi ka bashi mafaka, ka amintar da shi, ya zina gudu, ya Rasulullah, ko ya Abul Qasim, ya Abul Qasim, ya Abul Qasim, ka taimake ni, za a kashe ni, ka taimake ni, za a kai sai ya Rasulullah, ka karɓe shi ka ajiye shi wajenka, ya ta jin karatun Qur'ani har lokacin da ya amince, hatta fajiwa ta ma kalam Allah summa ablighu ma amanahu. Sannan bayan ya zauna ya ji Qur'ani, hankalinsa ya kwanta, shi da kansa ya ce yanzu ya amince, ko ya koma gida ba abin da ya same shi. Fa ablighu, sai kai da kanka ka hada shi da waɗansu mutane su raka shi su kai shi har inda ya amince. Zalika wa innahum qaumun la ya'lamun. Abin da yasa aka yi wannan hukunci, mutanen ba su san addinin Allah ba, ba su san Allah ba, shi yasa ake wannan hukunce hukunce.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين آهدتم عند المسجد الحرام واستقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. Ta yaya za a samu alkawari wajen mushrikai? Ba su da wani alkawari. La aymana lahum la'allahum yantahun, innahum la aymana lahum, ba su da wani alkawari su mushrikai. To saboda haka, kaifa yakunu lil mushrikina ahad, ya za a samu alkawari wa mushrikai wanda zai kiyaye su? Illa alladhina ahadtum inda al-masjidil harami, sai dai mutanen nan da kuka yi alkawari da su a Hudaybiya shekara ta shida, suka zama ba su warware alkawari ba. Da Qurayshawa da sauran wada da Banu Damra su ne aka yi alkawarin da su. To Banu Damra ba su warware alkawari ba. Su ainihin Qurayshawa sun warware alkawari tunda sun taimaki Banu Bakarin akan Khuza'a, mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda ba su warware alkawarin ba, Su kan banda su a cikin wannan, suna kan lokacinsu da aka rubuta. Illa allazina ahadtum inda al-masjidil harami, waɗannan kam fa mastaqamu lakum fastaqimu lahu, matukan suna zaune akan alƙawarin da kuka yi da su, ba su warware kamar yadda Qurayshawa suka warware ba. Fastaqimu lakum, kuma ku zauna daidai akan alƙawarin, ba abin da zai same su har zuwa lokacin su. Wannan abin bai shafe su ba sai lokacin su ya cika, sannan hukunci ya zo. Inna Allah, sani Allah, yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsoronsa. Kullum dai an faɗi maganar tsoron Allah sai ga kowace buƙata ta koma cikin tsoron Allah. In kana son Allah ya soka, to ka ji tsoron Allah. In kana son ka samu ilimi, ka ji tsoron Allah, wattaqullaha yu'allimukumullah. In kana so ka shiga aljanna, ka ji tsoron Allah, wa iddal lil muttaqin. In kana son lamarin ka ya sauƙi, man yattaqillaha yaj'al min amri yusran. In kana son ka samu arziki, man yattaqillaha yaj'al makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Allah sai ya maka arziki, ya baka arziki ta inda baka sani ba. In makiya sun dame ka, ka ji tsoron Allah, Allah zai maka maganin su. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaydum shay'a. Kowace buƙata dai tana nan an hada ta da tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, za a samu wannan abin da kake nema, kuma Allah zai kiyaye ka wannan abin da kake jin tsoro. Duk an hada da tsoron Allah, harkar duniya da harkar lahira, duk bukatun an hada su da tsoron Allah. Inna Allah, sai Allah, yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron sa.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون. Tana ina ya kada hannu, zaki shiga musulunci, zaki yi Islam, shekarar ki ya kai 18?
Eh.
To madalla, ki haka da hannunki, ki ce la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu Abdullahi
Abin da yake faɗa cikin wannan larabci, kice tun daga zuciyarki har bakin kin yarda Allah shi kadai ne, shine ubangijin kowa da kowa, komai da komai shi yayi, shi kadai muke bautawa. Kin ce kin tabbata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam da muke yi. Kuma kin ce kin tabbata Yesu, Annabi Isa kenan, ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da ɗa, sai dai shi annabin Allah ne, manzon Allah ne mai daraja wanda Allah ya aiko shi kamun a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da abin mamakin da aka yi, shi Annabi Isa Allah ya yi shi ne da uwa, ba shi da uba, kamar yadda ya Hawwa'u ba ta da uwa, kamar yadda Adam ba uwa ba uba, mu kuma yayi muna da uwa muna da uba. Amma duk da haka ubanmu ba shi ne yake kera jinjirin mu a cikin uwar mu ba. A'a, Allah yana ce afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu khaliqun. Kowane namiji ba shi ke kera jinjirinsa a cikin matarsa ba, iyakar nasa da ya zuba maniyi, Allah ne yake yin wannan. To tunda Allah ne yake kera kowane jinjiri a cikin uwarsa, haka ya kera babban jinjirin na Annabi Isa cikin uwarsa. Allah ba shi da ɗa. Kin yarda da abin da ke faɗa?
Na yarda.
Ki ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To yanzu kin zama musulma, me sunan ki na da?
Sunana da Blessing.
Eh?
Sunana a da Blessing.
Yanzu me kike so?
Fatima.
Kin zama Blessing kenan, mubaraka, alhamdulillah. Yanzu za ki je ki wanka, in kin yi wanka koya miki alwala da sallah, kullum akwai sallah biyar, kuma ba za ki sha ruwa sai rana ta faɗi. Da dare sai ki yi niyya mu karasa wannan azumi tare da ke. Kuma wannan irin wanka da za ki yi na yau, kullum ki kwanta da mijinki sai an yi irin wannan wankan sannan a yi sallah. Akwai wani jini da yake zuwa wajen mata, sunansa jinin haila. Idan jinin ya zo ba a sallah a lokacin da yake gudana, sai da ya yanke aka yi wanka. Wannan jini kuma zai hana azumi, cikin azumi ne ba za a yi azumi ba, amma za a lissafa azumi a biya, amma sallah ba a biya. Kuma mace ba za ta kwanta da mijinta cikin wannan jinin ba sai ran da ya yanke. Kuma muna miki fata Allah baki dukiya ki zakka, Allah baki dama ki je haji, kuma ba a cin naman alade. Masha Allah, alhamdulillah, muna miki murna, muna miki murna, alhamdulillah. Kaifa wa in yazharu alaikum, kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma yurdunakum bi afwahihim wa tabi qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Kaifa, yaya ba za a yi haka ba? Wa in yazharu alaikum, in fa su ne suka yi nasara akan ku, in su ne fa suka yi nasara akan ku, La yarqubu fikum illan wala zimmatan, wato ba za su kiyaye muku zumunta ba, ba za su kiyaye muku wani alkawari ba. In sun yi nasara akan ku ba irin halakarwa da ba za su yi muku ba. La yarqubu, ba za su kiyaye illan zumunta wala zimmatan ko ku alkawari tsakaninku da su ba. Yurdunakum bi afwahihim, zaka ji daɗin baki, su faɗi magana mai daɗi kaman gaskiya da bakinsu. Yurdunakum ba wata ba qulubu, amma zuciyoyin sun ƙi yarda da ku, sun ƙi yarda da al'amarinku. Wato wata ba qulubu wa aksarun fasiquna, yawancinsu ba sa kan hanyar Allah. Za su faɗa da bakinsu, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, ko yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, abin da ke cikin zuciyarsu daban, abin da suke faɗa da bakinsu daban. Yurduna ko wa tabi qulub aksarun fasiquna, yawancinsu ba sa bin hanyar Allah, sun kauce wa hanyar Allah.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabili innahum sa'a ma kanu ya'malun. Su waɗannan kafirai, abin da yasa ba su musulunta ba, yan kuɗin da suke samu na shugabanci na duniya su ne suka hana su shiga musulunci, balle su samu ribar lahira. Yan wannan kuɗin ishtara suka sayi a azabar Allah, suka sai da aljannar da aka ajiye musu, suka sayo azabar Allah da yan kuɗi yan kaɗan. Fasaddu, sun tsare mutane ba, sun tsare kansu, sun tsare mutane shiga hanyar Allah. Innan waɗannan kafirai ma kanu ya amalunahu, abin da suke aikata wannan sa'a yayi muni ƙwarai da gaske.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqubuna fi mu'minin illan wala zimmatan ulaika humul mu'tadun. Wa'annan mutane la yarqubuna, ba sa kiyayewa fi mu'minin a ko ba sa kiyayewa kowane mumini illan zumunta wala zimmatan ko alkawari. Ba sa kiyaye musulmi komai na zumuntar da ke tsakaninsu ko alkawari rubutacce da ke tsakaninsu. La yarqubuna fi mu'minin illa wala zimmatan ulaika, waɗannan mutane su hum, su ne almu'taduna, masu ƙetare iyaka.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Amma duk da haka, fa in tabu, inda suka tuba suka faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah biyar, wa atu zakata, suka ba da zakar dukiyarsu, fa ikhwanukum fid din, shikenan su zo yan uwan ku, yan uwan ku, yan uwan kowane musulmi ma a duniya gaba ɗaya. Shi musulunci ya kasa mutane kashi uku. Akwai musulmi, alhamdulillah mu ne musulmi. Akwai ahlul kitabi, akwai ahlul kitabi su ne Yahuda Nasara. Akwai mushrikai, su ne masu bautan dodo. Iyakan abin da musulunci ya sani kenan. Amma babu mushriki mai sallah a musulunci. Ba musulmi mai sallah a musulmi ne mai sallah ne, amma mushriki babu wannan hukuncin a musulunci. Ko dai kafiri mai tsafi ko kafiri mai littafi ko musulmi. To alhamdulillah mu ɗin nan annabi ya ce abin da ake musulmi wanda yayi imani, ya tuba, yayi sallah, ya ba da zakka. Gashi an maimaita har biyu a nan. Fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa khallu sabila, na farko kenan. Fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Duk wanda ya tuba, kana yaƙi da mutane ma in sun faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sun zama ƴan uwa. Kuma amma a bibiya a gani shin suna sallah, suna ba da zakka, don kar su ƙaryata kansu. Idan an bibiya ba ga suna sallah ba, ba ga suna zakka, sun ƙaryata la ilaha illallah da suka faɗa. To amma in sun yi haka sun zama ƴan uwan kowa. Da ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa hukunci, Wato an je ana fafatawa tsakanin musulmi da kafirai, sai wani ya dogara da musuluncinsa sai ya ƙi gudu a daji ne. Da ya ƙi gudu, da aka zo sai suka tasan masa, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Usama ibn Zaid ya ce ƙarya kake yi, kai kafiri ne, kana kiyaye ƴan dabbobinka ne kawai. Sai ya sare wuyansa. Aka je aka gaya manzo Allah, ya rasulullah, Usama ibn Zaid ya sare wuyan wani mutum bayan ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai ya kira shi, ce a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, yanzu kashe shi kai bayan ko kaji ya faɗi la ilaha illallah? Yace ma qala illa taqiyatan ya rasulullah, bai faɗi la ilaha illallah don Allah ba, don tsoro ya faɗa, don yake yan tumakinsa. Yace afakak halla fakakta an qalbi fara'aita zalik. To in haka ne, me yasa tukun ka keta zuciyarsa ban ka gano shi la ilaha illallah nan ya faɗa don Allah ko don tsoro? Yace ya rasulullah, istaghfir li ya rasulullah, ka nema min gafara. Yace ina kaifa bi la ilaha illallah, kaifa bi la ilaha illallah, nema maka gafara yaya za mu yi da la ilaha illallah da ya faɗa? Annabi fa yana nema ya kashe masoyinsa, dan masoyinsa, dama kirarin da ake masa kenan, hibbu rasulillah, Ibnu hibbi rasulillah, dan Zaidu, Usama ibn Zaid. Annabi yana so ya kashe shi, sai da aka saukar da ayoyin da suka kiyaye a nuna kashe musulmi cikin kuskure ba da gangan ba. Sai da aka ayoyi wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum huwa mu'minun fa har zuwa ƙarshe cewa ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna ardal hayatid dunya fa inda Allahi maghanim kathira kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Daga yau ko da a cikin tafiya nan ne za ka gamu da mutum da baka san shi ba, da ka ji mutum ya ce assalamu alaikum, shikenan ya zo musulmi, ka ɗauke shi musulmi. Da ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum fa ba iso kan la ilaha illallah tukuna. Da ya faɗi assalamu alaikum, shikenan ya zama ɗan uwanku musulmi. Sai dai in kun bi shi kun ga baya sallah, to ashe ya saba da assalamu alaikum din ne, ba musulmi ba. Amma hukuncin musulunci, daga mutum ya ce assalamu alaikum, ka ɗauke shi musulmi, balle fa ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ya ce wai musulmin duniya duka me suka faɗa ne suka zama musulmi? Wai musulmin duniya duka me suka faɗa suka zama musulmi? To tun da yake ya faɗi la ilaha, me yasa za a kashe shi? Shine aka kiyaye ba a kashe Usama ibn Zaidin ba. Irin harka da take faruwa a yanzu wanda Amerika suka turo mana a cikin ƴan uwanmu masu sallah don a yawanta kafirai, duk musulmi su a wurin su kafiri ne ba gaira ba dalili, don da yawanta jama'an kafirai a rage jama'an musulmi. Daga mutum ya faɗi la ilaha illallah, shi musulmi ne a wurin Allah, a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din wa nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Shi ran da Annabi ya tsaya kan Abu Talib yana ce ya ammi qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah, faɗi kalima guda ɗaya zan maka hujja a gaban Allah da ita, ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Da ya faɗe ta, shi kenan fa Annabi zai tsaya tambaye shi tana da haƙori ko ba ta da haƙori ba, ko ba zai ce dole sai ya faɗi sharuɗanta ba, ba ta da wani sharaɗi. La ilaha ba ta sharaɗi sai faɗi la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna, haka Annabi ya ce. Wa ikhwanukum fid din. Don Allah a daina kafirta musulmi, a yawanta kafirai, a rage musulmi, a yawanta jama'an shaidan, a rage jama'an Annabi don kin Annabi, a rage, a daina yin haka. Fa ikhwanukum fid din wa nufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Haka muke yin bayanin ayoyi filla filla don mutane su sani. Duk maganar da wani ya faɗa da maganar Annabi, in dai maganar wani ta saba da ta Annabi, ta saba da Allah, jefar masa abun banzansa, ba gaskiya ba ne. Maganar Allah shine gaskiya, maganar Annabi shine gaskiya. Interview da aka yi tsakanin Abu Jibril da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba sunan sharadin la ilaha illallah. Mal islamu? Yace al islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'a. Qala sadaqta. Kaga musulunci ya cika, ya tabbata, saura zuciya kenan. Mal iman? Ce al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa umurrihi. Yace sadaqta. Mal ihsan? Al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarah, in lam takun tarahu innahu yarak.
Wannan su ne Islam gaba ɗaya, ciki da bai. Akwai, kun ji, akwai sharaɗin la ilaha illallah cikin wannan magana? Kun ji maganar la ilaha mai haƙori a cikin wannan magana? To duk maganar da wani ya faɗa in ta saba ta da jefar maganar banzansa. Annabi shine gaskiya, maganar shine gaskiya, Allah shine gaskiya, maganar Allah shine gaskiya. Fa ikhwanukum fid din wa nufassilu ayati, muna karanta muku ayoyi filla filla da bayani filla filla, in ji Allah, liqaumin ya'lamuna, saboda mutane su gane su sani.
وإن نكثوا أيمانهم وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Wa in nakathu aymanahum min ba'di ahadihim, idan kuma kun yi alkawari da su, kun rubuta ya tabbata, sai suka warware alkawari bayan sun ɗauki alkawarin an rubuta an tabbata, suka warware alkawari, faqatilu a'immatal kufri, ba abin da ya sa sai ku yaƙe su kawai, shugabannin kafirci ku yaƙe su kawai, tunda sun warware alkawari to ku yaƙe su, ba abin da ya sa sai ku yaƙe su. Wadanu fi dinikum, yadda ake ganewa sun warware alkawari kuwa, su yi sukan addinin ku, ko su zagi manzon Allah a'udhu billahi, ko su zagi alqur'ani a'udhu billahi, ko su mummunan magana game da annabi, ko mummunan magana game da alqur'ani. To in sun yi haka, ko kuma su fada wata mace musulma da aikin banza, to in sun yi haka sun warware alkawari kenan. Faqatilu, ba abin da za ku yi sai dai ku yaƙi a'immatal kufri, shugabannin kafirci. Innahum, su kafirai, la aymana lahum, babu alkawari, ba sa da alkawari. Ku yaƙe su la'allahum yantahuna, wataƙila in kun yaƙe su za su ja da baya, su daina warware alkawari, su daina kafirci, su zan musulmi. Abinda mutanen Amerika suka sa a gaba, za su ƙona mana alkur'ani ɗin nan, to sun warware mana alkawari da ke tsakaninmu na zaman lafiya. Saboda haka mu yi ta roƙon Allah, Allah ya maganin su. Ƙur'ani, mu ba za mu ƙona Baibul ba, don Baibul an ce littafi ne na Annabi Isa wanda ya karɓo daga Allah, ko da yake akwai maganganu a cikinsa wanda ba na Allah ba, sun yi ragi, sun yi ƙari, sun yi canji, amma tun da yake littafi yana ɗauke da sunan littafin Allah, mu ba za mu yi wasa da shi ba. A'a, wal imanu bil kutubi samawiyyati wajibi ne a kullum musulmi ya imani da kowane littafi na Allah. Saboda haka su yanzu sun ce za su, har sun sa alamomin mutanen da za su ƙona alƙur'ani, sun musu uniform. To in sun yi haka, saurari abu da ya same su daga Allah. Mu ko musulmi ta addu'a. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu min al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Mu riƙa yi 70,000 70,000, jama'a ta yin haka da su Amerikawan da suke so su kona alkur'ani, su ci mutuncin musulmi a duniya, da kuma dukkan mutanen da suke mugun nufi wa musulmi da musulunci za su karya shi. Allah ya mana maganin su. Wa innaka zu imanu min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum, sun soki addinin ku, faqatilu ayyumatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafirci. Inna su waɗannan la aymana lahum, ba alƙawari, wanda ya warware alƙawari tsakaninsa da ubangijinsa, balle alƙawarinsa da tsakaninsa da mutum da mutum. La aymana lahum la'allahu yantahuna, in kun yaƙe su to za su bar kafircin, za su bar warware alƙawari.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم، ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم. Me zai hana ku yaƙi waɗannan mutane? Kawai mutane nakasu aymanahum, sun warware alƙawarinsu, wa hammu bi ikhrajir rasuli, sun yi niyya ma za su fidda manzon Allah, liyaktuluka aw yukhrijuka aw yamkuruna yamkurullah. Ba irin abin da ba su shirya ba Manzo Allah a Darun Nadwa, wanda suka ce a kore shi ya bar Makka, wanda suka ce a gina masa dogon gini a sa ciki har lokacin da mutuwa ta ɗauki abinta, waɗansu suka ce a'a, a ɗaure shi a bayan jaki a fidda shi a kai shi Sham, waɗansu a kashe shi ma gaba ɗaya. Duk wannan irin shawara sun sha yin sa. Allah ya kiyaye ka. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh qala li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Kullum Allah yana taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi niyyan za su kashe shi, za su ɗaure shi, za su kore shi, har Allah ya kiyaye shi, ya kai shi ya bayyana addininsa a Madina. La tuqatilu qauman nakasu aymanahum wa hum bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Ai su suka riga warware alkawari, su suka riga suka tsokane ku, suka yi niyyan kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daure shi ko fidda shi daga garinsa. Duk abin da kuka yi musu, ai su suka riga yi. Albadi azlam azlam. Ala tuqatilu qauman nakasu aymanahum wa hum bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra atakhshawnahum. Me zai hana ku yaƙe su ne? Kuna jin tsoron su ne? Fallahu haqqu an takhshaw in kuntum mu'minin. Allah shine yafi ku ji tsoron sa inda imanin ku na gaskiya ne. Saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi ya ji tsoron Allah akan tsoron kowa. Ka ji tsoron Allah akan tsoron kowa, ka ji tsoron Allah akan tsoron komi. Fa yawma la yu'adhibu azabu ahadun wa la yusiqu wasaqa ahadun. Ba wanda iya azaba mai zafi mai dawwama irin Allah, ba wanda iya azaba ɗaure mai muni irin Allah. Duk abin da mutum zai maka, iyakai ya ɗaure ka ko ya buge ka ko ya kashe ka. In ya kashe ka shikenan ka huta, ka koma wajen Allah, ka koma wajen Allah ka huta. Saboda haka in ka ji tsoron mutum baka ji tsoron Allah ba, ka yi mummunar dabara. Ka ji tsoron Allah akan tsoron mutum. A takshawnan, kuna ji tsoron su ne? Fallahu, shi Allah, a haƙƙu, shi ya fi cancanta, an takshaw, ku ji tsoronsa, in kuntum mu'minin, in dai kun yi imani da gaskiya.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول هم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. Ku yaƙe su kawai, ku yaƙe su, Allah zai musu azaba a hannayenku. Ku yi ta dukansu da takwabi, ku yi ta dukansu da sukansu da mashi, ku yi ta sukansu da kibiyoyi, ku yi musu kowace irin azaba a hannunku, kuma azaba tana jiransu a hannun Allah subhanahu wataala. Atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim. Allah sai ya tozarta su, sai ya kunyata su. Da su ne manya, yanzu zama kaskastattu. A ɗaure kunnen Abu Jahli, Abdullahi ibn Mas'ud ya ɗaure kunnen Abu Jahli bayan ya yanke kansa, ya ta jan kan ya kai gaban manzo Allah, ce ga kan Abu Jahli. Kaga Allah ya musu zilla kenan, ya kunyata su. Wa yansurkum alaihi, Allah zai ba ku nasara akan kafirai. Muna fata Allah ya ba mu nasara. Wa yansurkum alaihim washfi sudura qaumin mu'minin. Allah zai warkar da damuwa da take cikin zuciyoyin mu'minai na fishi mutanen da suke mu'minai, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan sun ji Allah ya yi wa kafirai haka, hakika zuciyarsu za ta yi daɗi, za ta yi sanyi. An warkar da su ciwon da yake damun su a zuciya na wulakantar da musulmi. Yanzu wulakanci ya koma kan kafirai. Wai shi zuwa ga mu'mini masu shiga ɗariƙa, wasu shiga ɗariƙa Tijjaniya. Ɗariƙa Tijjaniya Allah yana son ta, Allah yana son mai yinta, amma ba ce dole ba. Annabi ya ce at-ta'ibu min zambi kamar la zamba la. Duk wanda ya tuba ga zunubi, Allah zai mai shi kaman bai taɓa yin zunubi ba. Wato at-ta'ibu ɗin nan wanda zai ya tuba ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau 10. Amma wanda yake tuba wa Allah sau 130 a kowane wuni, sunansa ba at-ta'ibu ba ne, ba al-fa'ilu ba ne, a al-fa'alu ne, at-tawwabu. Shi wannan ya zama Allah yana son sa, inna Allah yuhibbu tawwabina. Amma ya ce ba dole ba. Inna hadhihi tazkira faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Wa'azi Allah yake mana, wanda ya ga dama da wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Amma in ka ɗauki hanyar ta zama dole a kanka, saboda wa'ahu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan, saboda wal yufu nuzurahu, saboda man nazara yuti Allah falyutihu wa man nazara yasi Allah fala yasi. Duk wanda ya shiga dariƙar Tijaniya ta lizimce shi, ta zama dole.
Ya riƙe ta har zuwa mutuwa. Wannan istighfar da za a baka da salati da la ilaha sun zama dole akan ka har zuwa mutuwa. In an shiga ba a fita, ba haɗawa da wata dariƙa, ba ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙar Tijaniya. Wa dukkan waliyan Allah muna so su, muna girmama su. Amma ziyara bara ce, ko gidan babban mutum ka sauka zai hana maka yin bara, balle gidan Shehu Tijani. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, don an ce ɗariƙar kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba sai inda yake sallah ba a san wani iri ne ba. Girmama iyaye da ya musu biyayya, domin Qur'ani yana kira mutumin da baya ganin girman iyayensa, Allah yana kiransa jabbaran shaqiyan, jabbaran asiyan. Saboda haka a girmama iyaye, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, kuma ba a shanta ba. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول هم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Allah zai tafiyar da fushin da yake cikin zuciyoyin musulmi duk ran da ya tirsasa kafirai, ya halaka su, ya lalata su, ya kaskasta su. Hakika dukkan inda mu'minai suke, Allah ya tafiyar da damuwa a zuciyarsu, ya sa fushinsu ya huce, wa yuzhibu ghaiza qulubi, ya tafiyar da fushinsu a cikin zuciyarsu. Tubu la ya sha, kuma Allah in ya ga dama sai ya sa waɗansu mutane su tuba su musulunta bayan wannan kafirci. Abu Sufyan kansa daga baya ya tuba ya musulunta, kuma Allah ya karɓe shi. Kullil ladzina amanu, kullil ladzina kafaru satughlabuna wa tusharu ila jahannam. Bayan an faɗi kuma sai aka ce wa yatubu ala man yasha wallahu alimun hakim. Allah zai karɓi tuban wanda ya ga dama. Allah mai ilimi ne masani, hakimun gwani ne, ya san komai da komai.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Wai ku mu'minai kuna tsammani shi kenan da kun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kun yi sallah, kun yi zakka, Allah ba zai jarraba ku ba ne? Ai ba za su sake ku haka ba, sai an jarraba ku. Am hasibtum an tutraku, za a ƙyale ku haka ne kuke tsammani? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyana cewa mutane suna nan suna jihadi akan taimakon addinin su ba. Walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walijatan, kuma sun ba su riki wani maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah shine abokin asirin su ba. Mutum baya riƙe maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abokin asirinka na kud da kud. To Allah ya hana yin wannan. La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru ma ja'akum min haqqi. Ubangiji ya hana ayi haka. Allah bai hana soyayya tsakanin musulmi da kafiri ba, amma muwalati na kud da kud, walija, to shi aka hana. Domin Allah ya ce, la yanhaykumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaykumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa an tuhibbuhum wa an tawallawhum wa yatawallahu ulaika humuz zalimun. Allah bai hana tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba su yi zumunta, su yi ciniki, su yi siyasa tare, su yi maƙwabtaka. Allah bai hana wannan ba. Abin da Allah ya hana, Ka jibinci mutumin da yake yaƙanka cikin addini, yake taimakon masu yaƙanka cikin addini, masu neman su kore ka ka bar gidanku, suna neman su halakar da kai, su Allah ya hana. Ba wai kawai musun addinin ku ya zama daban ba kai gaba da shi, a'a. Ai Allah ya yarda a auri bahudiya da banasariya. Wal musanatu minal mu'minina wal musanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, an halatta. To kuma mutum da matarsa lalle sai da soyayya sannan su zauna. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Tsakanin miji da mace Allah ya sanya soyayya da kuma tausayin juna. Muwalati aka yi, ba so irin na ɗabi'a ba. Wa lam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walijatan wallahu khabirun bima ta'malun. Allah yana sane da abin da kuke aikatawa.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم فيها خالدون.
Walal mu'minina walija wallahu khabirun bima ta'malun.
ما كان للمشركين.
ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. ما كان للمشركين أن يأمروا مساجد الله, ba zai yiwu ba ga mushrikai su yi ta kirari wai su ne suke raya masallacin Allah ko masallatayen Allah wajen ginawa ko wajen zama a cikin masallatayen, ba zai yiwu ga mushriki ba. Yaya mutum zai raya masallacin Allah ya bauta wani Allah? Ba zai yi mutum ya raya masallacin Allah ko ya bauta wani Allah. Ta'muru masajid Allah wa ta'budu ghayra Allah, ba zai yiwu ba. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr. Ko sun tabbata su da kansu suke kirari su kafirai ne, ma'ana suna kan addinin iyaye da kakanu, ba su ga addinin annabi ba. To shine ma'anan sun faɗa da kansu ba musulmi ba ne. Ulaika bai tamarun, waɗannan mutane da ayyukan da suka yi na taimakon alhazai da shayar da baƙi da shayar da Zamzam da duk abubuwan da suka yi, ba su da lada a kai, ya riga ya rushe ya ɓace. Fa ba da habitar fi duniya wal akhirah, habitar fi duniya wal akhirah, ulaika humul khasirun. Ha?
هم خالدون.
Wa fi nari hum khalidun. Tare da sun aikata waɗannan ayyuka ba su hum khalidun, su masu dawama ne fi neri a cikin wuta.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أجعلتم سقاية الحاج. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Waɗannan ayoyi sun sauka ne akan sha'anin Sayyidina Ali da amminsa Abbas ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Ali ya ce ku dai har yanzu kuna kan kafircin ku, kuna bauta wa dodanni, kuna bauta abun banza, ba ku bauta wa Allah ba. Ya lissafa, ya lissafa, ya lissafa, kun mai da kanku kan marasa hankali, ga Allah kun ki bauta masa, amma kuna bauta dodanni, kuna kaza, kuna kaza. Sai ce kai ku dai kun ki ku ambaci alherin mu, sai ku ambaci abubuwa marasa kyau. Yace hal lakum min shay'in mahmudin, kuna da wani alheri ne wanda za a yabe ku a kansa? Yace mu ne muke saukar da alhazai, muke ciyar da su, muke shayar da su, mu muke raya masallacin Makka, muke sharewa, muke gyarawa. Duk ba za ku ambaci wannan ba, sai ku ambaci bautan dodo. Sai Allah ya gaskata Sayyidina Ali cewa wannan ai ba aikin da kuke aikin banza ne. Shine yake cewa inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa sai ulaika an yakunu min muhtadin. Ai ba wanda yake raya masallacin Allah sai wanda ya imani da Allah din, amma banda mushriki.
Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar lahira, shine yake raya masallaci. Wa qama salata wa ata zakata, duk wannan ba zai isa ba sai an ga yana sallah, yana fidda zakka. Wa lam yakhsha illa Allah, kuma ya zo bai tsoron komi, bai tsoron kowa sai Allah shi kadai. Wato wazkuri rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka ambaci Allah ka fiskan shi kadai, ka zubar da komai. Wa lam yakhsha illa Allah, fa sai ulaika, wa'annan masu halaye su ne an yakunu, ya kusa da ko ya tabbata an yakunu su zama mutadina, wanda suke shiryayyu ɗin nan, wanda Allah yake cewa hudan lil muttaqina, har zuwa ulaika hum muflihuna, masu shiga aljanna.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Haba Abbas, أجعلتم سقاية الحاج, ko da yake ya riga dai ya musulunta, ya zama babban sahabi tun ranar Badar. أجعلتم سقاية الحاج, yanzu za ku mai da mutane, za ku mai da wai shayar da alhazai da ba su abinci, wa imaratal masjidil harami, da share masallacin Ka'aba da gyara shi, kama na mana billahi wal yawmil akhir, za ku daidaita masu wannan da wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kwa daidaita su? Aja'altum siqatal hajji wa imaratal masjidil harami kama na mana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah, kwa daidaita su da wanda ya imani da Allah da ranar lahira, ya yi jihadi saboda Allah, saboda ɗaukaka kalmar Allah? أجعلتم سقاية الحاج وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. Ko kaɗan ba za su yi daidai ba. Wannan kafiri ne mushriki, amma yana ciyar da abinci wa baki, yana shayar da alhazai ruwa, yana gyara masallaci, amma kafiri ne. Ko haɗa shi da wannan imani da Allah da ranar lahira, yayi jihadin ɗaukaka musulunci, ko haɗa su? La yastawuna inda Allah, ba za su yi daidai wajen Allah ba. A'a.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Ai wa'annan azzalumai ne, su ne azzalumai ne. Ai wa man azlamu mimman mana masajid la yuzkara fiha ismuhu, ai su azzalumai ne. Wa man azlamu mimman mana masajid la yuzkara fiha ismuhu, ai su azzalumai ne. Wallahu Allah la yahdi al-qawma zalimina, ba zai shiryar da azzalumai hanyar shiga aljanna ba. Amma a duniya Allah yana shiryar da azzalumai su zama adilai, yana shiryar da fasikai su zama salihai, yana shiryar da kafirai su zama musulmi. Amma in an je lahira, mutum kafiri ya je lahira da kafircinsa, Allah ba zai nuna masa hanyar aljanna ba, sai dai hanyar wuta. Fasiki ya je da fasikancinsa lahira bai tuba ba, Allah ba zai nuna masa hanyar aljanna ba. Azzalimi ya je zaluncin sa lahira bai tuba ba, Allah ba zai nuna masa hanyar aljanna ba. Shine ma'anin la yahdil qawmal kafirin, la yahdil qawmal fasiqin, la yahdil qawmal zalimin a lahira. A duniya kam su yake shiryawa gyara su.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. الذين آمنوا وهاجروا.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله أولئك هم الفائزون. الذين آمنوا, sani waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, suka tashi daga garurukansu, daga Makka ko daga kowane gari, suka koma wajen Allah, wajen manzon Allah, domin duk wanda ya kaure koma wajen manzon Allah ya koma wajen Allah ne. Wa yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa yakhruj min baiti muhajiran ila Allah wa rasuli. Suka yi hijira su koma wajen Allah, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, saboda ɗauka addinin Allah, bi amwalihim wa anfusihim, suka ba da rayukan, suka ba da dukiyoyinsu duk saboda Allah. Waɗannan mutane azamu darajatan inda Allah, sun fi daraja, sun fi kowa daraja a wurin Allah. Wato samun daraja a wurin Allah da imani ne, da kyakkyawan aiki.
Kuma imanin hawa hawa ne, kamar yadda muke karanta kullum, har hawa 10 yadda Allah jera a cikin suratul Ahzabi: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitati, har zuwa wazakirin la kaseeran wazakirati. Hawa hawa ne. Waɗansu mutane duniya ta tsare su, ba su samu damar yin aikin lahira ba. Waɗannan zalika mablaghun min ilmi. Waɗansu kuma sun yi imani, sun zama musulmi, amma duk da haka duniya tana zuciyarsu, lahira tana zuciyarsu. Na farko, wa minan nasi man yaqulu, wa minan nasi, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai wanda san lahira ba, duniya kawai, suna ce rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wanda an gama da shi, ba da rabuwa lahira. Akwai kuma wasu sanin duniya da lahira duk suna son su, suna ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan kuma sun fi na ƙasa din. Akwai kuma wanda suka wuce nan, sun kai suna neman yardan Allah, saboda Ubangiji yana cewa ridwanu min akbar zalika huwal fawzul azim wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah wallahu ra'ufun bil ibadi. Saboda haka darajojin a zuciya suke. Waɗansu duniya ta tsare su, wasu kuma duniya da lahirar sun taru sun dabaibaye su, wasu kuma sun shiga cikin ilimin duniya din kuma suna tare da ilimin lahira din, sun sarkafe wa kayan halitta, suna duba kwari yaya suke, bishiyoyi yaya suke, ganyaye yaya suke, iska yaya take, cikin ƙasa menene ake cikin ƙasa, cikin ruwa me a cikin ruwa, duk ilimin su yara ta da irin waɗannan. Wasu kuma sun daga kai suna duban taurari, tauraruwa kaza mai kama kaza, tauraro kaza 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 kaza, irin ilimin su Tantawi kenan. To waɗannan in ba su yi sa'a ba, ba za su yadda da ilimi mai jagora zuwa ga Allah ba, domin ilimin duniya ya tsare su, ilimin kaunu na halitta ya tsare su. Waɗansu kuma sun shiga cikin ilimin addinin, ba su san ilimin wasila ne ba, ba shi ne maksad ba. Sun karanta ƙur'ani, sun karanta hadisin, sun karanta riwayoyi dare da rana, ba abin da suke karantawa sai ilimin addinin. Amma ko suna tsammanin ilimin addinin shine gaya, ba shine gaya ba. Misali kamar su Ibnu Taymiyya, ya yi ilimi mai yawan gaske, har ma bai taɓa yin aure ba don neman ilimi. Kaga nan ya bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce man raghiba an sunnati falaysa minni. Ya kutsa cikin ilimin, ya zama abun mamaki cikin ilimi. Amma duk da haka malamai suka ce ai shi baru ne yakzifu bis sadafi wa biz zahabi. To saboda haka sai ya rataya su, irin sai suka rataya da ilimin, dare da rana da ilimin suke tinƙafo, amma ba sa lura da hanya zuwa ga Allah. Ilimin ya tsare su. Saboda haka ganin duk wanda yake karanta littattafan Ibn Taymiyya ko littattafan Tantawi, to zai rataya da duniya, ya san asiran duniya, ganyaye, dabbobi, sama da ƙasa, amma kuma hankalinsa bai tafi wajen Allah ba. In kuma ka hau nan ka wuce ka kai su ilimin su Ibn Taymiyya, nan kuma sai ya zama ka zama nasibi, don shi Ibn Taymiyya nasibi ne. Ma'anar nasibi, makiyin Sayyidina Ali, bai yarda da Sayyidina Ali yana da daraja ba, ina sukansa shi Ibn Taymiyya. Kuma duk wanda bai yarda da Sayyidina Ali yana sukansa ba, to ba zai samu jin daɗi cikin zuciyarsa ba. Sayyidina Ali ya ce ko bishiya ce in tana ƙina, annabi ya ce ɗaci za ta yi, balle mutum. Shi Ibn Taymiyya makiyin Sayyidina Ali ne, kowa ke karanta littattafansa ya sani. Duk mai ɗaukan fatawarsa, malamai sun yi ittifaki yana da wasu abubuwa da yawa wanda suka fita cikin ijma'ul umma. Shi kadai ne a duniya wanda ya hana a ziyarci manzon Allah a cikin malamai, ba wanda ya ba da fatawar kar a ziyarci manzon Allah sai shi. Wai ya kawo wani hadisin da ba fiskarsa ba, wai la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida, wai ba a daura sirdi sai zuwa masallatiya guda uku. To annabi masallaci ne balle ya zama na hudunsu? Ko ba za a yi daura sirdi don neman ilimi ko don neman kuɗi ba? To kaga ya hana a ziyarci manzon Allah, shi kadai ke wannan tunani. Abin da ya ja masa ko kin Sayyidina Ali, shi ya zama masa kin manzon Allah. Duk abin da zaka wani na darajojin manzon Allah ba zai shiga zuciyarsa ba, amma ga ilimin ba iyaka, ya zama abin mamaki. To irin waɗannan duk wanda ya karanta littafin su sai ya rena martaban manzon Allah, sai ya rena martaban Ahlul Baiti, ya rena martaban waliyai, saboda haka malamin sa ya gaya masa cikin littafin sa. Shi ne yake cewa yana munkirancin cewa annabi wani haske ne wanda Allah ya turo. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haske ne wanda Allah ya turo. Wata rana mun dan jayayya da wani daga cikin manyan almajiransa, ya ce duk mutumin da ya ce annabi haske ne daga Allah ya zama kafiri. Annabi dan adam ne, adam kuwa da ƙasa da ruwa aka yi shi. Duk wanda ya ce annabi Muhammadu haske ne ya zo daga Allah ya zama kafiri. To ina nan sai da shi alga ta wannan, ai ba Umarul Futi ne ya faɗa ko wani ba, Malami. Allah da kansa ne ya faɗa mana haka, ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. To haka duk wanda yake shi nasibi ne, duk wanda yake lizinta karanta ya karanta karatunsa ba zai girmama annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kowa da inda aka tsare shi, wadansu kuma sun wuce nan, sun tafi neman hanyar Allah, sun wuce maganan ilimin ko na zahirin ko na baɗin ko na wanne ne, Allah suke nema. Domin dama in Allah ya ce annabi ya kira mutane ud'u ila sabili rabbika, daga nan sai ka ji ya ce ud'u ila rabbika, kira zuwa ga Allah, kira zuwa ga hanyar Allah ilimi kenan, kira zuwa ga Allah kuma hanyar ma'arifa ne, ai wusuli a rabu da komi a kama Allah shi kadai. Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an. Ya kare ne musulunta. To, kana jin Hausa? Ya ga dano je la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kawai ce wannan larabci kace ka yarda tun daga zuciyarka har bakinka Allah shi kadai ne, shi ne muke bautawa, shi kadai ne Ubangijinmu, ba mu bauta komai sai shi, shi kadai. Ko kace ka yarda Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kace kuma ka yarda Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da lam yalid wa lam yulad. Shi babban mutum ne, manzon Allah ne, kamun aiko annabi an aiko shi ya zo duniya da aikan Allah. Amma shi an yi da abin mamaki, yana da uwa ba shi da uwa, kamar yadda Annabi Adam ba shi da uwar ba shi da uwa. Ka yarda da abin da ka faɗa? Kace alhamdulillah, yanzu ka zo musulmi. Me sunanka da? Eh? Sunanka na daɗi ma Ilyas? Ilyas, sunan Kirista sunan Ilyas ko? Eh? Eh? To Ilyas kake zo ko kana ka canja da Ilyas ma sunan musulmi. Na me kake zo ka je? Ka so Ibrahim? Ni ma yanzu abin da yake dole kan mutum ya zo dole kanka. Za ka je gida ka yi wanka, ko ya maka rauna da sallah, kullum akwai sallah biyar, kuma ka kame bakin ka, rana ta faɗi za ka sha ruwa, sai ka yi niyan ƙarasa wannan azumi tare da kai. Allah ya baka dukiya ka yi zakka, Allah ya baka dama, ya baka lafiya ka je haji, ko ba a cin naman alade. Irin wannan wanka da za ka yi yau, idan ka yi aure ka kwanta da mata ka yadda ake kwana da mata, dole sai ka yi wannan wanka sannan ka yi sallah. Muna yi maka murna. Sannan sannan ma da Ibrahim. Iyayen mu da malaman malaman Allah saka su mu gari, Allah ya musu da mata rayu da mata albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da bukatun wanda suke mu muke musu addu'a. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ya kiyaye addinin mu, Allah ya kiyaye ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Karatu ya koro ne tun daga aja'altum siqayatul hajji Wa imarat al-masjid al-harami kaman amana billahi wal yawmil akhir وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله الله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله أولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. Ubangiji yana cewa waɗanda suka yi jihadi, suka yi hijira, suka yi imani, suka yi hijira, suka yi jihadi, ba za su yi daidai da waɗanda iyakan nasu ciyar da bakin alhazai da shayar da su ruwa da kuma kulawa da Ka'aba ba. Ba za su yi daidai wajen Allah ba. Su waɗannan sun fi su a wajen Allah. Ga ma abin da za a yi musu. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin. Rabbun ubangijinsu yubashshiruhum, yana musu albishir, bi rahmatin minhu, da rahama daga gare shi. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin, da yarda daga gare shi, wa jannatin, da kuma aljanna. Wato dama ita yardan Allah tana zuwa ne bayan an faɗi aljanna, domin Allah yana cewa wa ridwanun min Allah akbar, zalika huwal fawzul azim. Yardan Allah ta fi aljanna daɗi, samun yardan Allah shine babban rabo. To nan sai aka gabatar da yarda din kamun a faɗi aljanna. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim. Da aljanna wanda akwai na'imun, ni'imomi, muqimun, masu dawama har abada a cikin aljanna, kamar yadda Allah yake cewa fa yudkhiluhum rabbuhum fi rahmatin minhu wa Ridwan, zalika huwal fawzul azim.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Khalidina fiha abada inna Allah indahu ajrun azim. Za su dawwama a cikin wannan aljanna da wannan yarda. Inna Allah, sani Allah, inda ajrun azimun, yana da wani irin lada mai wani irin girma a cikin aljanna. Allah zai ba su, zai ba su ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara fi qalbi basharin qat. Allah zai ba yan aljanna, Allah ya sa da mu, zai ba su abin da wato bai taba shigowa cikin tunanin dan adam a zuciyarsa ba, bai taɓa faɗowa cikin kunnensa balle ya gani da idonsa. Abin yana cikin aljanna. Khalid fi abada inna Allah, sani Allah, inda wajhun azim, yana da lada mai girma.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم أولياء وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra al-iman wa yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku mu'minai, la tattakhidhu, kada ku rigi, aba'akum, iyayenku, wa ikhwanakum, da yan uwanku, awliya'a, majibintanku, in istahabbul kufra al-imani, in dai iyayenku sun fi son kafirci akan musulunci, yan uwanku sun fi son kafirci akan musulunci, to Allah ya hana ku jibince su, ba za ku jibince su ba, saboda ayar da za ta zo nan gaba, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mu'minai maza da mata su ne majibinta juna. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, masu umurni da kyakkyawan aiki, masu hana mummunan aiki, to su ne masu jibintan juna su mumini. Amma mutum ba zai jibinci kafiri ba, saboda babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Saboda haka Allah yake cewa idan dai iyayenku sun fi son kafirci akan musulunci, yan uwanku sun fi son kafirci akan musulunci, to Allah ya hana ku jibince su. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra liman wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su suna kafirai suna kin musulunci ya jibince su, fa ulaika, waɗannan, humuz zalimuna, su ne wanda suka zalunci kansu, kamar yadda aka faɗa a cikin surar baya. Ubangiji yana cewa ya ayyuhal ladina la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya Ba'dhum awliya'u ba'd wa yatawallu minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Duk wanda ya jibinci kafirai ya mai da su abokan jiyayya, ulaika waɗannan humul zalimuna, su ne suka yi zalunci. Jibinta daban, soyayya daban. Tun da Allah ya ce ya yarda a auri Kirista tana kan addininta, ya yarda a auri ba Yahudiya tana kan addininta, ba yadda za kuma a yi aure dole sai da soyayya. Don wata aya tana cewa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin abubuwan mamakin Allah na ayoyinsa wanda ya halitta wa maza mata, ya halitta musu mata. An khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, domin saboda ku samu natsuwa. Namiji yana da mace yana natsuwa da ita, mace tana da miji tana natsuwa da shi. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai Allah da ikon sai ya sanya soyayya tsakanin ma'aurata guda biyu, maza da mata din. To kaga ashe kenan ba dama a yi aure sai da soyayya. Wato da ya halatta aure Kirista tana kiristancinta, yabba Yahudiya tana yahudancinta, ashe bai hana soyayya ba, jibinta aka hana. Amma soyayya irin na ba na ya shi doya da manja da ake cewa, wannan ba hana ba. Akwai wata aya da take fassara wannan wuri, ina cewa aya tana cewa la yanhaykumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaykumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah bai hana ku yi zumunta, ku yi abokantaka da waɗanda ba musulmi ba. Za ku iya yin siyasa da su, za ku iya yin ciniki da su, za ku iya yin makwabtaka da su, za ku iya yin komai da su na zaman duniya, ba hana ba. Kuma za ka ɗauki bashi wajensu, za su ɗauki bashi wajenka, za ka kyauta musu, za su kyauta maka. Kowa yana kan addinin lakum dinukum waliya dini. Inna ma yanhaykumullahu, amma abinda Allah ya hana muku, anil ladzina qataluukum fid dini, wanda suke yaƙan ku yaƙin addini, ba yaƙin siyasa ko yaƙin aure ba ko yaƙin kabilanci ba, masu yaƙan ku don addini. Inna ma yanhaykumullahu alladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum, suka kore ku daga gidajenku, wa zaharu, suka yi taimako ala ikhrajikum, suka yi taimakon a kore ku daga gidajenku. To su ne Allah ya hana an tawallahum, ku shaƙu da su, ku jibince su, ku shaƙu da su. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra al iman wa man yatawalla minkum ulaika humuz zalimun.
قل إن كان آباؤكم وإخوانكم، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ka gaya wa duniya ya Rasulullah, ka gaya wa duniya ya Rasulullah, in dai mutum ya zama aba'ukum wa abna'ukum, da iyayenku da ƴaƴanku kun fi son su akan Allah da annabi, wa azwajukum, in kun fi son matanku akan Allah da annabi, wa ashiratukum, kun fi son danginku akan Allah da annabi, wa tijaratun takshawna kasadaha, da fataucin da ba kwa son Karyewarsa, wato cinikin da ba kwa son karyewa. Wannan ayar ana yin ta ne a faɗa wa mutane lallai a ƙaura ko ba wajen manzon Allah ta muke addini. Duk wanda iyayensa saboda son iyayensa ne ya ƙi ƙaura ya koma wajen annabi, saboda son ƴaƴansa ya ƙi ƙaura ya koma wajen annabi, saboda matansa ya ƙi ƙaura ya koma wajen annabi, saboda danginsa ya ƙi ƙaura ya koma wajen annabi, saboda cinikinsa da abokan cinikinsa da dukiyarsa su suka hana ya ƙaura ya koma wajen annabi. Wa azwajukum wa ikhwanukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha, da dukiyoyin da kuka tara kada ku tafi balle dukiyar ta bace, da kuma saye da sayarwanku kuke tsoron karyewar sayewa da sayarwanku shi zai hana ku kawar kowa wajen annabi. Wa masakinu tardawnaha, da gidajenku masu kyau wanda ku ce yanzu in na bar wannan gida na wani ko ba bani na ji an ce ƙauye ne ga iska ga sanyi, to in dai gidajen sun kun fi son su akan Allah da annabi, ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi, waɗannan abubuwan kun fi son su akan annabi sallallahu alaihi wasallama, wa jihadin fi sabilihi, ko kun fi son waɗannan abubuwa kan ku yi jihadi akan ɗauka addinin Allah, to shikenan fatarabbasu, ku saurara, ku saurari abin da zai same ku, hatta ya ce Allah bai amri, Allah zai kawo wani lamari nasa, ku saurara ku gani. Nan dole ne musulmi ya zama ya fi son annabi akan komai. Dole ka ji a zuciyarka ka fi son annabi akan uwarka da ubanka da ƴan uwanka da matanka da danginka da dukiyarka da saye da sayarwanka da gidajenka da komai, ka fi son annabi akan komai, tukuna imaninka zai zauna. Kuma dole komai in ka ji na annabi ne ka fi son sa akan komai. In maganar annabi ka fi son ta akan maganar kowa, halin annabi ka fi son sa akan halin kowa, aikin annabi ka fi son sa akan aikin kowa, umarnin annabi ka fi yarda da shi da bin sa akan umarnin kowa. Duk abin da ya shafi annabi ka fi son sa. Taron da za a yi an ce na domin annabi ne, maza maza a same ka gaba gaba in kana son sa. Saboda haka duk wanda baya son maulidi baya son taron annabi kenan, baya son duk abin da aka dangana wa annabi, to ka yadda ya fi maka komai. Fatarabbasu hatta yati Allah, in kuma kace ba haka ba to saurari abin da Allah zai maka. Wannan kurari ne kuma da gaske ake yi, ba wai kurari ne kaɗai ba, da gaske ake yi. Duk wanda komi iliminka in ka ji ba ka san annabi to shikenan an tsere maka, duk alheri ya tsere maka. Komi sarautarka, komi kuɗinka, komi ne da naka, in dai ka ba ka son annabi shikenan ka yi asarar komai, komi karatunka, ko ka fi shaidan karatu. Son annabi, idan mutane sun fi ka kuɗi, ka fi son annabi. In mutane sun fi ka mulki, ka fi son annabi. In mutane sun fi ka dangi, ka fi son annabi. Duk abin da aka ce na son annabi ne ya zama kana gaba gaba. In baka yi haka ba, Allah ce za ka saurari abin da zai same ka. Domin in ya zama ka fi son ranka akan annabi, to ba za ka yi jihadi ba kenan. Domin jihadi za ka je ka kare shi ne kamun ka kare addininsa. To in ka fi son ranka, yaushe za ka ba da ranka don a kashe addini ya ci gaba? Saboda haka ne kamar sai na Umaru da aka da ya ce ya fi son annabi akan dukiyarsa da ƴaƴansa. Annabi ce tukuna ya Umaru, ya ce na fi son ka akan dukiyata da matana da ƴaƴana. Ce tukuna Umaru. Ya ce ya rasu, na fi son ka akan dukiyana da ƴaƴana da matana da dukkan mutane gaba ɗaya. Ce tukuna, tukuna ya Umaru. Ya ce ya rasu, na fi son ka akan dukiyata da matana da ƴaƴana da kowa a duniya, har raina wanda yake tsakanin haƙarƙarina, na fi son ka akan raina. Annabi ce a rana ya Umar, yanzu ne fa Umar kawo makamin imani. Duk wanda bai ji ya fi son annabi akan rayuwarsa ba, bai hau makamin imani ba. Kuma dole ne kuma ka so komi nasa fiye da na kowa. In ana yin taron siyasa, ana yin taron mulki, ana yin taron zumunta, ana yin taron ƙungiyoyi, duk suna da kyau, amma da ka ji labarin taron annabi, to ya fi maka kowane taro ne in kai mai son annabi ne, sai dai ba ka son sa.
Ahabba ilaykum min al-rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta yati Allah amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Duk wanda ya zabi waɗannan ya bar annabi ya zama fasiki, Allah kuma zai nuna masa hanyar aljanna ba.
لقد نصر الله في لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلن تغن عنكم فئتكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Nasarakumullah. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. A wannan aya ce ta yaƙin Hunain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙoƙi, shi da kansa ya je yaƙi. Waɗansu malaman siyar suna ce sau 19 ya je da kansa, ghazwa kenan. Kuma ya tura an kai hari sau wajen ɗaruruka sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 10 da aka yi a Madina. To a lokacin da aka yi fatu Makkata, shekara ta 7 an zo za a yi umra, abin bai yiwu ba, Allah bai kaddara ba, aka yi umra ta Hudaybiya. Da shekara ta juyo, a cikin wannan wata na azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yaƙi Makka, ya ƙwace garin a hannunsa sallallahu alaihi wasallama. An zo za a tafi Makkan kenan da mutane wajen 10,000, sojojin manzon Allah. Annabi ya ce to mu sauka nan, kar mu shiga gari ranar Alhamis. Aka sauka, ce ku hura wuta daban-daban, ko da kafirai za su leko su gaban cika wuri. Aka yi haka kuwa, Allah da ikonsa sai Abbas ya roƙi manzon Allah ce ya Rasulullahi, mutanen Makka wannan irin ƙarfi in mun je musu da shi za mu bata lamarinsu, kuma danginmu ne, ni dai zan je in gaya musu fito su tuba. Sai ya ɗauki dabba manzon Allah abin hawansa ya tafi da daddare. Yana tafiya, Allah da ikonsa ashe an fito da shi shugaban gabar gaba ɗaya, shi ma ya fita bayan gari, sai idonsa ya hanga masa wuta iri-iri. Sai ce a'a, wannan mutanen ina ne wannan? Wannan mutanen ina ne wannan? Wannan irin mutane wannan? Shi kenan sai Abbas ya gane muryarsa, sai wasu Abar, sai ya kira shi da Abal Fadli, Abal Fadli, Abal Fadli. Shi kuma sai ya kira shi, Abu Sufyana ya kira Abbas, sai suka sadu. Ya ce wannan wuta mene ne haka, lafiya? Ya ce ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yake tafe da jama'a sojoji 10,000, kowannensu ya fi son mutuwa akan rayuwa. Za mu shiga garin ku gobe Juma'a da safe, za mu shiga garin ku. Ya ce yaya? Eh, to yanzu ka bani shawara mana. Shawara, hau bayan raƙumi na mu je ka tuba. Sai ya hau bayan raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tafiya, duk inda aka ga mutane sai su a wannan dai raƙumin manzon Allah ne, ba kuma shine akan sa, wane ne ne? A ce Abbas, ai babban sa ne. To waye a bayan sa? A leka ce kan dai Abu Sufyan ne, Allah ya kama shi. Ana tafiya, ana tafiya, har aka yi zo inda sai na Umar yake. Sai na Umar ce ba zan bar shi ba, Allah ya kama shi. A bar shi, to Allah kai hakurin kai shi wajen mai gida tukuna, kai hakurin kai shi wajen mai gida. Aka je aka don kuma da shi gaban manzon Allah. Kuma abin mamaki, surukin manzon Allah da ƴarsa tana gidan manzon Allah, maganar da ake yi. Don kuma da shi gaban, kuma shine shugaban gaban yaƙin. Sai aka don kuma da shi, a Abu Sufyana, har yanzu kana kan bakanka dai na bautan dodo, kana tsammanin dodo yana da amfani, kana bautan dodo, kai ne nan? Yace ni ne nan, amma na san dai ba za ka sa a kashe ni ba, na san halinka. Na san halinka. Yace Abba, ka je ka ajiye mini shi, sai gobe da safe kawo shi. Da safe aka kawo shi, aka don kuma da shi gaban surukinsa bai gida. Da anya Abu Sufyana, har yanzu kana kan bakanka, kana bautan dodo, kana tsammanin dodo yana da amfani? Ya wallahi dodo ba shi da amfani, da yana da amfani ai da yayi. Ai da yana da amfani da yayi. Da yana da amfani da yayi. Shekara fiye da 20 muna gogawa da kai, kullum sai kai kake samun nasara. Dodo da yana da amfani da yayi. Kace to yanzu Ka yarda dai Allah shine ubangiji kowa da kowa, shine Allah ubangiji? Ya ce he, na yarda. To bai da amfani. To ka yarda ni manzon Allah ne? Ce to wannan dai, wannan ne dai. Abokinsa Abbas sai ya zungure shi, ya ce kai, wallahi baka faɗa ba kashe ka za su yi. Annabi sai ya ji tausayinsa, sai ce ka je da shi can kan hanya, ka tsaye da shi ya ga rundunan Allah, ka tsaye da shi kafin mu tashi. Aka je can aka tsaye da shi, Abbas ya tsaye da shi, ya tsaye da Abu Sufyan ne. Waɗannan su tabo daga waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan fa ce ai mutanen kaza ne, shugaban sunansa wane, waɗannan fa mutanen kaza ne, shugaban su, ai ta wucewa, ai ta da annabi sai ya danno gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ta ya danno ci wannan fa ce ai mai gidan kenan gaba ɗaya. Ya Abul Fadli, laqad asba mulku ibn akhika azima. Yace kai Abul Fadli, yanzu kan mulkin dan dan uwan nan naka ya girma. Ce kai, wai haka laysa bi mulki, inma hiya nubuwa. Annabci ne, wane maganar mulki? Annabci ne, wane maganar mulki? Shi na aka wuce, manzo Allah ya ba da umarni, ce to yau in an shiga Makkar a kashe kowa. Kowa in ya shiga gidansa ya kulle, kar ku yi masa magana. Wanda ya shiga cikin Ka'aba kar ku yi masa magana, banda wane da wane da wane da wane suka ko sun lullubu cikin rigar Ka'aba, ku zaƙulo shi a kashe su. Wani su masu laifi daga cikin. Manzo Allah ya shiga gari sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gari aka taru, gashi ya zo da mutum 10,000 sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce Bilal ya hau ya yi shela. Bilal ya hau zai shela, sai wani Bilal ce amma wajada Muhammadun ghaira hadha al-ghurabi muwazzinan? Yanzu a rasa wanda zai wa shela sai wannan bakin hankaka. Sai Abu Sufyan sai ya ce kai, wallahi Allah zai gaya masa. Daga nan aka tabbatar ashe Muhammadu Rasulullah din ma ta samu shiga. Tun da ya ce Allah zai gaya masa, to an tabbatar kenan ya yarda Muhammadu Rasulullah din. Shi kenan sai aka ce to yanzu ya za a yi? Annabi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, alhamdulillah an jaza wa adahu wa nasara abdahu hazama la wa adahu la shay'a qabla, yayi ta kirari wa Allah. Mutane mu suka ce shikenan mu kam, shikenan mu kan da annabi, shikenan. Me kuke faɗa? Ja la ma rashin zaman lafiya ne yasa ka koma garin mu, yanzu ko ya zama garin ka, ina za mu ga ka ja? Ai ni da ku al addama dama al hadma al hadma, dukkan hanyar da lansaru suka bi ta zambi. Laulal hijratu la kuntu rajulan min ansar, ba don ni muhajiri ne ba da sai ce ni ai ba lansari ne, Ibnu ukhtil qawmi minhum. Kullun ni ina tare da ku, duk hanyar da kuka ɗauka nan zan ku garin ku zan koma Madina, ba garin mu nan Makka zan zauna ba. Suka ji daɗi, kace to maza a tafi, a tafi, a tafi Safa, a tafi Safa. Annabi yana kiran mutane aje, duk aje gaba ɗaya je Safa. Aka je aka yi ta taruwa, aka yi ta taruwa, aka yi ta arna suka yi ta taruwa. Sai na Ali ya lakana musu ce don Allah in kun ji in yayi magana ku ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Ku ce Allah wallahi Allah ya zaɓe ka, ya bibita ka, duk abin da muka yi nan kuskure muka yi. Annabi ya je hau safa ya dubi arna za su jingim, ya ce ya ala Makka ta ma za ta rauna anni fa'ilun bikum. Ga ku dai mutanen Makka yau gani, me kuke zaton zan yi da ku? Suka ce alqurba alqurba ya Rasulullah, muna roƙon zumunta, muna roƙon zumunta ya Rasulullah. Akhun karimun Ibnu akhin karim, muna roƙon zumunta ya Rasulullah. Hijira sai suka ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna laqadisi la tasriba alaykum al-yawm. Shikenan izhabu fa antum tulaqa. Shikenan ku je na sallai kun zama yantattu tulaqa. Nan ne Hausa suka samu talaka. Wai shi ba bawa ba, ba sarki ba, talaka tulaqa, shi ba bawa ba, shi ba sarki ba. Izhabu fa antum tulaqa. Annabi sallame su, ya ɗauki mutum 2,000 aka hada aka tafi Hunayn, inda za mu yi magana a kai. Da aka je yaƙin Hunayn, nan ne fa aka ga jama'a da yawa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ce, ya ce babban mutum ne kuwa ya faɗa, lan nughlaba al-yawm min qilla. Ha, mutane sun saba ganin mu kaɗan kaɗan, yau kan ai ga mu da yawa, ba wanda zai rinjaye mu yau kan don dai don kankanta, maganar kankanta ta wuce. To sai ya zama kaman Cika baki haka sai Allah ya ba da tsoro, aka yi yaƙin Hunain din a cikin rashin jin daɗi da farko, sai da ƙarshe ne aka shine Allah ke gaya musu a nan. Laqad nasarakum Allahu fi wadi kasiratin, hakika Allah ya ba ku nasara a wurare daban-daban, wuraren yaƙi, yaƙin Banu Quraiza ne, yaƙin Banu Nadir ne, yaƙin Ahzab ne, yaƙin Badar ne. Da Allah ya ba ku nasara cikin wurare da yawa a cikin yaƙi. Wa yau Hunainin, amma ranar yaƙin Hunain, iz ajabatkum kasratukum, da kuka ga kun yi yawa kuka yi ujubi, idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an, yawan naku sai ya zo ya amfane ku ba, saboda Allah ya kawo jarraba ya nuna wa mutane nasara zai tana hannun Allah, nasrun min Allah, ba min kasratin ba. To daga baya ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana kiran mutane bayan an gudu duk an bashi, an gudu an bashi, saboda kafirai sun ta jefa musu kibiyoyi, sai jarraba ta zo sai suka gudu ka bashi. Annabi yana cewa a kira Abbas, ka kira ya ala shajar, ya ashab shajara, ya ashab al-baqara, ya ta kira, ku zo annabi yana kiran ku, ku zo annabi yana kiran. Aka daddawo tukuna, aka yi yaƙin kuma aka ci nasara. Shi ne Allah ke ba mu labari a nan. Daga nasarakum Allah fi mawadin kasiratin wa yawm Hunain idza ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Tare da faɗin duniya sai duniya ta matse muku, kuka rasa inda za ku yi, wuri duk ya matse, ku rasa inda za ku yi saboda kibiyoyi da ake jefa muku. Summa wallaitum mudbirin, sai kuka juya kuna ba da baya, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ana riƙe abin hawansa, yana zai tafi wajen kafir, ana riƙe abin hawansa, yana aran nabiyyu la kaza, aran Abdul Muttalib, aran nabiyyu la kaza, aran Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. Daga baya Allah da ikonsa sai kuma ya saukar da natsuwa. Anzalallahu sakinatahu ala rasuli wa alal mu'minina, sai Allah ya saukar da natsuwa. Ana so a fara da manzon Allah ne domin shine shugaba, amma ai natsuwar din an saukar da ita wa muminai ne wanda suka tarwatse, amma annabi ka ai yana tsaye, amma a fara da shi din shine wajibi. Anzalallahu sakinatahu, Allah sai ya saukar da natsuwarsa ala rasuli akan manzonsa, hankalinsa ya natsu ya kwanta, domin shi ma in ya ga hankalin sahabbansa ya tashi, shi zai tada hankalinsa, amma shi yana cikin natsuwarsa cikakkiya. Wa alal mu'minina, sai Allah ya saukar da natsuwa a cikin zuciyoyin muminai. Wa azzaba allazina kafaru wa anzala junudan lam tarawha wa azzaba allazina kafaru, sai Allah ya saukar da rundunan da ba kwa ganin su ne mala'iku. Wa azzaba allazina kafaru, sai Allah ya wa wannan kafiran azaba wanda suka jejjefa kibiyoyi da farko kuka tarwatse ɗin nan, sai Allah ya kawo natsuwa a zuciyar manzon Allah da sahabbai, ya saukar da mala'iku ba kwa ganin su, rundunan Allah. Wa azzaba allazina kafaru, Allah sai yayi azaba wa annan kafirai. Wa zalika jazaa'ul kafirin, wannan abin da aka yi nan shine sakamakon kafiri.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم. ثم bayan wannan cewa an yi wa kafirai azaba ɗin nan, Allah da ikonsa sai ya ba waɗansu daga cikin kafiran tuba, suka tuba su ma suka zama musulmi, suka zama sahabbai tunda sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di zalika ala man yasha, akan waɗanda ya ga daman musuluntarsu ya sa musu imani a zuciyoyinsu. Wallahu shi Allah ghafurun mai gafara ne, ya yi musu gafarar dukkan kafircin da suka yi da dukkan yaƙi da suka yi, suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ji tausayin su har ya ba su girma wanda yake ya fi kowane mutum mai daraja, domin sahabi ya fi kowane waliyi daraja.
Sahabi, dukkan wani mai daraja sahabi ya fi shi daraja. Ma'anar sahabi wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da imani, ko Annabi ya gan shi yana da imani. Wanda ya ga Annabi yana da imani shine mutumin da yake da wayo, ya girma, yana da imani, ya ga Annabi ya zama sahabi. Wanda kuma Annabi ya gan shi ya zama sahabi, jirajiran da Annabi ya gansu suna jirajirai, kamar su Muhammadu ibn Abi Bakrin wanda aka haife su a ƙarshen lamari, ko kuma Ibn Ummi Maktumin makafi wanda Annabi ne ya gansu ba su gan shi ba. To duk wanda ya ga Annabi yana da imani ya zama sahabi, duk wanda Annabi ya gan shi yana da imani ya zama sahabi. Saboda haka sahabbai kuma ga yadda Allah ya ce game da su: wasabiquna awwaluna minal muhajirin wal ansari والذين اتبعهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah ce sahabban manzon Allah tun daga na farko na Makka, tun daga na farko na Madina, suna sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, muhajirai da lansaru, wallazina tabauhum bi ihsanin, da tabi'an da suka biyo bayan su, tabi'u tabi'ina, da dukkan ma wanda suka bi irin hanyar su har tashin duniya, in ji Allah. Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi. Don ya faɗa mana wanda suka biyo din ma, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika khairul bariyati jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhu wa radu anhu. Dukkan mu'minin da suka bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam har tashin duniya, Allah ya yarda su yadda suka yarda da Allah. Hadari ne musulmi ya zagi sahabi daga cikin sahabbai, hadari ne na gasken gaske. Ko da yake bala'i ya samu waɗansu sun ki waɗansu sahabbai, sun rataya musu miyagun kalmomi, a uzu billahi. Ha kuma waɗansu daga cikinsu waɗansu dai sun ƙi Abubakar da Umaru, a uzu billahi, da dukkan sahabbai, sai dai ɗan kaɗan suka ware. Waɗansu kuma hawari sun ƙi Sayyidina Ali da mutanensa. Nasibawa su ma suna ƙin Sayyidina Ali. Nasibawa to wanda na so maganan su a cikinsu akwai Ibnu Taymiyya, nasibi ne, bai son Sayyidina Ali. To irin waɗannan haɗari ne, kin sahabi haɗari ne, domin gaba da waliyin Allah ne, su da shugabannin waliyan Allah. Annaba waliyan Allah ne, sahabbai waliyan Allah ne, tabi'ai waliyan Allah ne, wanda suka bi hanyar su su ma waliyai ne na Allah, tunda ba aduwai ba ne. Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Allah ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Duk wanda ya gaba da waliyina to na yi na sanar da shi akwai yaƙi, za mu yi yaƙi mu da shi. Yaƙi da Allah ba wai ya kashe ka ne ya yaƙe ka ba, a'a, kashewa ka ai Allah shi ne yake kashe mutane kullum. Allah ya tawaffa dan fa na mauta, yana gaba da mutane ba kashe su zai yi a nuna yaƙi yana gaba da su ba ne, a'a, yadda zai da su sai ya canja tunaninsu, ya canja zuciyarsu, ya canja idonsu, ya canja kunnensu. Sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa yaraw sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yaraw sabila ghayyi yattakhidhu sabila zalika annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya in na gaba da mutum saboda nuna girman kai na ƙin annabawa ya so zama kafirai kenan, ko ƙin sahabbai su zama maƙiya sahabbai kenan, ko ƙin waliyai su zama maƙiya waliyai kenan. To sai juyar da hankalin mutum in nuna masa kowace aya ta ban mamaki ya gani ba za ta bai damu da ita ba. Duk abin da aka nuna masa ya ƙara masa imani, ya canja masa matsayi, ba zai iya canja masa imani ba zai iya canja masa matsayi ba. Wayyar kullu ayatin la yu'minu biha, duk ayar da Allah ya nuna musu don su tuba ba za su tuba ba, ba za su yi imani ba. Wayyar sabila rushdi, idan sun ga hanyar shiriya la tattakhidhu sabila, ba za su ɗauke ta hanyar shiriya ba. Wayyar sabila ghayyi, in sun ga hanyar bata yattakhidhu sabila, sai su ɗauke wa da wannan shine, wato in sun ga gaskiya su ce ƙarya ne, in sun ga ƙarya su ce gaskiya ne, in sun ga hanyar bata su ce hanyar shiriya, in sun ga hanyar shiriya su ce hanyar bata. In ba haka ba, ta yaya mutum zai ki istighfari, ya ki salatin Annabi, ya ki la ilaha illallah, yana gaba da su amma yana son zage-zage, in ba wannan faɗan ba?
Ko ya yadda ya baka ilimi, in dai ka rasa son manzon Allah ɗin nan, ilimi ba zai amfane ka ba. Wanda muka yi maganan jiya ɗin nan, mai ilimi ne da yawan gaske, amma tun da yake ilimin ne ya dabaibaye shi, bai kai ga soyayyar manzon Allah ba. Kuma abin da ya hana shi soyayyar manzon Allah, kin Sayyidina Ali, sukan Sayyidina Ali, yana sukan Sayyidina Ali musamman waje yaƙoƙi da aka yi, abin da ya faru tsakaninsa da Mu'awiya. To mutane su sanci kin manzon Allah da kin sha'anin manzon Allah. Kowa ke kin manzon Allah ko sha'anin manzon, wallahi ba zai samu aljanna ba. Komi sallarka, komi karatunka, komi abin azuminka, in dai baka son annabi, Allah sai tattara ka ce ba je ka, tunda baka son mai sunan ba son kayan, tunda baka son kayana, ni ma bana son kayanka. Ka je da sallarka da azuminka da komai naka, tunda baka son kayana, masoyina annabi Muhammadu, ni ma bana son ka, bana son kayanka. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya hore sama da ƙasa domin mu ƴan adam. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Duk abin da gani a bayan ƙasa, Allah ce yayi domin mu ne mu ƴan adam. Wa sakkara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da kuka gani, Allah ya hore mana sama da ƙasa da komai da komai mu ƴan adam. Ya ce ar-rahmanu allama al-qur'ana, har inda yake cewa wa larda wada ahlil anami, ƙasar nan ma na shimfiɗa ne dan talikai. To a cikin mutanen sai Allah ya dubi waɗansu ya ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Amma banda waɗannan su kam na la'ance su, mala'iku na sun la'ance su, mutanen duk sun la'ance su, la'anatullahi alal kafirin. Me suka yi? Sun ki annabi, sun ki annabi. Shine shi yasa wani wuri ya kawo ayar da za ta yanke hukunci a nuna cewa in annabi shi yake hana mutum shiga aljanna, son annabi shi ke sa mutum shiga aljanna. A cikin ayar da Arafi tana faɗin wannan da take cewa قل من حرم زينة الله، قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Gaya wa duniya, wani ne ce muku an haramta kayan jin daɗi na duniya, kayan arziki, mata masu kyau, gidaje masu kyau, tufafi masu kyau, shimfiɗu masu kyau, abinci masu kyau, abin sha masu kyau? Waye ce an haramta? A'a, ni dai kowane abu na sa masa geji. Akwai inda daɗinsa da amfaninsa zai ƙare, in ka wuce nan za ka faɗa cikin sharrinsa ne. Saboda haka in ka iso wannan sai tilka hududullah fala ta'tadu, ba haramta ba. Ai ma da jin daɗi da dukiya da arziki da komai ban kawo duniya ba sai don muminai. A lahira kan muminai su kadai ne, a duniya ne za su gaure da waɗansu, waɗansu in an zubar a juji za su je su ci, amma a lahira kan babu juji balle a zubar su samu a can. Da kenan wa ake yadda da shi ai imani da shi a zama mumini din ba annabi Muhammadu ba? Wane ne ake ƙi a cancanci tsinewa din, la'anatullah din, bakin annabi Muhammadu ba? Wallahi jama'a, ku dawo da hankalin ku wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zama ya fi muku komai, tunanin ku annabi Muhammadu, komai naku annabi Muhammadu, soyayyar ku annabi Muhammadu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Duk wanda yake so Allah ya so shi, to ya so annabi ya bi shi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله.